نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu albarka, juma'an mu ta yau takaitacciyar fasara ita ce falala ta ciyarwa, musamman a watan azumin Ramadan. Allah maɗaukin sarki yana cewa: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wani yini wanda za a mayar da ku zuwa ga Allah maɗaukin sarki, sannan kowace rai za a ba ta ladan abin da ta aikata, kuma ba za a zalunce ta da komai ba. ‘Yan uwa masu albarka, watan azumin Ramadan ya fuskanto mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu ga wannan wata mai albarka muna masu ƙoshin lafiya, kuma mu yi ibada a cikin shi, Allah kuma ya karɓi ibadar. ‘Yan uwa masu albarka, hadisi ya zo daga Abu Umama Sudayyi bin Ajlan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya bani Adam, innaka an tabzula al-fadla khairul laka wa an tumsikahu sharrul laka wa la tulamu ala kafafin wabda biman ta'ulu wal yadul ulya khairun min al yadis sufla. Wannan hadisi shi kadai idan muka tsaya a kan shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muka tsaya a kan shi, babu shakka ya isa dukkan abin da za mu faɗa a faɗa a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya bin Adam, ya kai ɗan Adam, innaka an tabzulal fadla, kai ɗin nan ka ba da alkhairi, ka yi alkhairi, khairun laka, shine mafi alkhairi gare ka. Ma'ana, ka ba da alkhairi, abin da ya ragu daga cikin abin da ka samu na dukiyanka bayan ya wadace ka, ka ɗauka ka bayar, shine ya fi maka alkhairi. Wa an tumsikahu sharrun laka, sannan ka riƙe ka ƙi bayarwa, wannan dukiyar da ka riƙe ta ta zama maka sharri. Za ku ji abin da malamai suka ce a kai. Wala tulamu ala kafafin, ba za a zarge ka ba daga ɗan abin da ka bari ya ragu wanda za ka bai wa iyalanka, wato ka ware wani abu cewa za ka ci da iyalanka daga nan zuwa wata 6, to ɗan abin da ka ware ɗin nan don ka ci da iyalanka ba za a zarge ka kan shi ba. Ba wai ka miƙa hannunka gaba ɗaya ka kwashe komai naka ka bayar ba. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wane ne ya kamata kuma in za ka taimaka ka taimaka mishi. Sai ya ce: wabda bi man ta'ulu, ka fara da wanda nauyin shi yake kanka, ka fara da wanda nauyin shi yake kanka, iyayenka ne, matanka, ‘ya'yanka, waɗanda su ne Allah zai tambaye ka tukunna. Sannan ka dinga tafiya al'aqrab fal aqrab, danginka danginka, da har in ya wuce kuma ka shiga ko ina. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, hannun da ke bayarwa shine mafi alkhairi ga wanda yake miƙawa yake karɓa. Kullum wanda yake karɓa a ƙasa yake, wanda ke bayarwa kuma a sama yake. So kullum ka zama kar ka yadda ka dinga cewa ala baku mu samu, a'a, ka dinga cewa ala bamu mu baku, ala bamu mu baku, maimakon ala baku mu samu. Dan uwa masu albarka, hadisi ya zo daga Anas yana cewa: masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an illa atahu. Wane ne za mu koyi da shi? Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Babban wanda za mu koyi da shi shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahi baya tsoron talauci. Duk abin da ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cire baka. Yanzu agogon hannunka, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan ya zo da agogon da yafi kowanne kyau, kana kallo kace wannan agogon na da kyau, sai ya ciro ya mika maka. Ba wani abu na duniya da yake tsole mishi ido.
Walaqad ja'ahu rajulun fa'atahu ganaman baina jabalain. Wani bako mutumin ƙauye ya zo, akwai tumaki da ake da su na baitul mal da yawa a tsakanin duwatsu. Manzon Allah ce, je ka kada su duka ka tafi da su, je ka kada su duka ka tafi da su. Wannan yake nuna mana shugaba idan yana riƙe da dukiya a hannunsa ta al'umma, to zai iya tasarrufi a ciki, zai iya iba ya ba wanda yake so a ciki. Manzon Allah sallallahu ya bashi. Wannan mutumin ƙauye ya faraja ila qaumihi, ya koma ga jama'arsa wa ƙara, ya qaum, ya ku al'ummata, aslimu, dukan ku musulunta, fa inna Muhammadan, lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yuti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana ba da kyautan da wanda baya tsoron talauci. Wa in kana ar-rajulu la yuslima ma yuridu illa ad-dunya. A wancan lokacin ce wani mutum zai kasance ya zo ya musulunta, amma ba ya musulunta ne dan musuluncin ba, kawai dan ganin kyautar da ake yi da alkhairi, saboda abin duniya da ya samu sai ya zo ya musulunta. Haka yake faruwa. Fama yalbasu illa yasiran hatta yakuna al-islamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma fiha wa ma alaiha. Ba za a kwana biyu ba sai kaga wannan mutumin ya koma baya kaunan duniya, kawai musuluncin da addinin Allah shine a gabansa, ba abin duniyan ba. Wannan ya nuna mana ko da mutum ya zo musulunci, in ya ce zai musulunta dan wata mata da zai aura, kaka ce mishi a'a, ba a haka, bai shi ya zo ya musulunta, ya musulunta dan matar da zai auren. Daga baya Allah maɗaukin sarki sai ya gyara mishi ne yawa niyyarsa. In mutum ya zo ya musulunta dan kyauta da kuke yi da baiwa da ake yi, kaka ce mishi a'a, ya zo ya musulunta. Daga baya Allah maɗaukin sarki sai ya gyara mishi niyyarsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu wajen ciyarwa. Hadisin Jubair bin Mut'im yana cewa bainama huwa yasiru ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata ran suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma annabi maqafalahu min Hunain, lokacin manzon Allah yana dawowa daga yaƙin Hunain. Yakin Hunain mun riga mun sani, wannan yake nuna mana cewa yawan yaƙin Badar yana nuna mana ƙarancin musulmi, ba shine yake nuna cewa ba za su iya cin nasara ba. Yakin Hunain kuma yana nuna mana yawanku da makamanku ba shi ke nuna za ku iya cin nasara ba. A Badar ku ga musulmai musu wuce mutum 300 da kaɗan ba, waɗanda suka zo suka yaƙe su wajen mutum 1000 da wani abu, amma Allah ya sa suka ci nasara. A Hunain musulmai suka dubi yawansu suka ce kai, in dai dan yawa ne to insha Allah ba wanda isa ya zo ya ci galaba a kanmu. Sai gashi sun taka, sun dafa, suna gudu da kansu. Sai manzon Allah ne yake kiransu, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Saboda haka bayan suna dawowa, lokacin zai koma gida, yana ba mu labarin shi wannan sahabi mai daraja, fa'aliqahu al-a'rab yas'alunahu hatta iddarruhu ila sumaratin. Wato sababbin shiga addinin musulunci, ƙauyawa suka zo sun ga manzon Allah ya zo da ganima, domin shi shugaban da ya jagoranci yaƙin Hunain na ɓangaren kafirai wani wauta ya yi, ya tattaro dukkan matansu da 'ya'yansu da dukiyarsu da komai, ya koro su aka zo wajen yaƙin da su. Ba yadda ba a yi da shi ba, kar ya haka, ya ce a haka za a yi. To da aka yi hakan aka zo aka ci nasara kansu duk, sai aka koro, aka kama bayi, aka koro dukkan dabbobin. To sai Larabawa da manzon Allah ya fara rabarwa, sai Larabawan ƙauye suka zo suka dinga cincirindo har suka sa shi tilas.
Alga ta malam, ga mai musulunta mace.
To barka da zuwa. Zaki musulunta? Kina jin Hausa?
Kafaka.
To ki nanata abin da zan faɗa ko? Ki ce ashhadu, ashhadu, ashhadu an la ilaha, la ilaha ha illallah, illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Rasulu Allah. Larabci ne aka miki. Abin da ke cewa kin yadda a cikin zuciyarki ba wanda za a bautawa da gaskiya sai Allah, haka ne? Kin yadda? Kin yadda? Yawwa, dan kina girgiza kai, wanda yake nan ai bai ga girgiza kanki ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi manzon Allah ne. Kin yadda? Shine ƙarshen annabawa. Wani addini kike bi da?
Gaskiya ba mu
Ba ku da wani addini?
Ni Kirista ne da.
To, ke Kirista ce.
Amma sha'awar suna yana iya
Ya yi kyau. Wani suna kike amfani da shi?
Na Blessing.
Blessing. To, yanzu wanda suna kike so?
Suna da yake so yanzu gaskiya da ina so tun a gida na tunani na Aisha.
Aisha. To shikenan, kin zama Aisha insha Allah ta'ala. Za ki je ki wanka yanzu, yar uwarki za ta nuna miki. Za mu yi sallar Juma'a da ke. Allah ya tabbatar da ke. Ga kuma littafi za a baki, ga wani bawan Allah ya haɗa miki da kyauta. Za ki yi sallah, za ki abin nan, sannan kuma daga baya za a tattauna yadda za a koyar da ke addini. Kina da miji? Kina da miji?
A ya mutu.
To shikenan, Allah ya taimake ki. To Allah ya baki nagari. Allah ya tabbatar. Wannan shine musulunci. Ko ku je ku yi da'awa ko ka ku je ku yi da'awa, Allah zai kawo masu musulunta. Saboda haka addinin musulunci yana tafiya ne da ƙarfin shi na zakin shi. Waɗanda suke wa addinin musulunci cikas, a gindinsu addinin musulunci yake daɗa ɓuɓɓugowa kuma yake yin ƙarfi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Larabawan ƙauye sun zo sun yi cincirindo saboda karɓan wannan abubuwa da yake bayarwa, har suka sa ya takura ya je kusa da wata bishiya mai ƙayoyi a jikinta, har sai da mayafinsa ya ɓalle daga jikin shi. Allahu akbar. Faqatifat rida'uhu, mayafin shi ya ɓalle, wannan igiya mai ƙayoyi, bishiya mai ƙayoyi ta yage mishi mayafinsa. Fa waqafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsaya. Faqal, bai fara faɗa da zage-zage ba. Me ya ce? A tuni rida'i, ku ɗauko, ku dawo min da mayafina, ku bani mayafina. Falau kana li adad hadhihi al-idah na'aman laqasamtuhu bainakum. Yace wallahi da ina da adadin wannan bishiya mai yawan ƙayoyi, adadin ƙayoyinta shine adadin dukiyar da muka samu, ko adadin ganyenta shine adadin dukiyar da muka samu, wallahi da na raba shi tsakaninku gaba ɗaya. Sun malata jiduni bakilan, ba za ku same ni marowaci ba, wala kazzaban, sannan ba za ku same ni makaryaci ba, wala jabanan, sannan ba ku same ni matsoraci ba. Wannan shine shugaba. Ga kyauta, ga jarumtaka, ga gaskiya, ba maganan yaudara a cikin maganganunsa. Saboda haka ya kai ɗan adam, wannan dukiya da Allah ya baka ba fa wasa ba ce. Allah ya baka ne kawai don ka yi ne, don kai ma ka ba wa bayin shi. Kai wasila ne kawai, ta hannunka yake zuwa. In ka ƙi bayarwa sai Allah ya datse ya ba wani, wani ya bayar. Manzon Allah ya nuna mana wa za ka fara da shi, shi ma ya tsakuro ne daga inda Allah maɗaukin sarki ya mishi taujihi. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayanka wa da wa za mu ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, falil walidain, ku fara da iyayenku, wal aqrabina, da danginku na kusa, wal yatama, da kuma marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da dan hanyar da guzuri ya yanke mishi. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kuka yi na alkhairi Allah ya sani. So karka ce kana jin tsoro, wanda yake ba da arzikin shi wallahi arzikin baya karewa. Wa nanu arafna min khilal ta'limat al-Qur'an al-Karim wa sunna nabawiyya anna al-insan yu'jaru ala nafaqatihi. Lallai mutum yana ana bashi ladan abin da yake ciyarwa, lada mai ɗimbin yawa. Don haka kada mutum ya yi wasa a wannan lokaci, ya iya ƙoƙarin shi ya ga cewa ya tanadi abin da zai yi don ya kyautar, saboda Allah maɗaukin sarki ya bashi lada. Wa ma anfaqtum min shay'in, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu.
Duk abin da kuka ciyar, komai kankantan shi, Allah zai dawo muku da ninkin ba ninkin abin da kuka ciyar. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayyen mai arzutawa. Allah madaukin sarki yana cewa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar da abin da Allah ya dora ku zama ku ne wakilai akan wannan abin. Ashe dukiyar ba taka bace, kai wakili ne kawai aka dora ka. So kai da aka ce maka gashi ka ciyar, shine masu hikima suke cewa ko rijiya ta ba da ruwa amma guga ta hana. Saboda haka kai an baka ne an ce ka bayar, kai kuma ka ki bayarwa. To ka ciyar fi sabilillahi, Allah madaukin sarki zai baka. Wallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, wanda suka yi imani kuma suke ciyarwa suna da lada mai ɗimbin yawa. Ayoyi a cikin Alkur'ani sun fi son shirin masaki yawa. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyayenku. Wasma'u, ku ji abin da Allah yake ce muku da manzansa. Wa ati'u, sannan ku yi biyayya. Wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar, wallahi shine mafi alkhairi ga kawunanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yan uwa masu albarka, babu shakka wannan watan azumi da yake dumfaro mu yana da kyau mu yi tanadi, mu yi tanadi gaba ɗaya, domin mu tanadi yadda za mu yi, mu saba wa kan mutum yanzu saura kamar mako 3, to mu saba mu rage yawan bacci, mu rage yawan bacci, sannan mu fara saba wa kanmu ƙiyamun layl, karatun Alƙur'ani mai girma, zikiri, ambatan Allah, sadaka, da kuma ƙaraita cin abinci. Mu karanta cin abinci tun yanzu. Sa'annan kuma mu karanta yin maganganun da ba su da fa'ida. Sa'annan kuma mu san cewa kunnuwanmu da idandunanmu da duk abin da ke zuwa cikin zuciyarmu, Allah zai tambaye mu. Allah maɗaukin sarki yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan abubuwan da kake gani za a tambaye ka kansu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk furucin da kai Allah zai sa a rubuta shi. Saboda haka mu tsaya sosai, wayan nan da take shagaltar da mu, ka fara rage yawan chatting, ka fara yawan rage wato ainihin maganganun da ba su da amfani, ka fara yawan rage shiga intanet da kalle-kallen banza da ba su amfane ka ba. Wannan shine abin da zai ta amfanar da mu duniya da lahira. Da ƙarshe muna kira ga 'yan uwa, azumi ya kusa. Muna ciyarwa a wannan masallaci, ciyarwa nau'i biyu. Akwai ciyarwa wanda ake dafa abinci a kawo a ajiye bayan Allah da suke zuwa sallar magariba a sha ruwa da su a wannan masallaci, a ba su abinci, dafaffen abinci. In ka ga dama za ka iya gaya mana za ka kawo abinci kaza don a san mutanen da za a tanada. Mutum 100 za ka kawo, mutum na 200 za ka kawo, na 300 za ka kawo, kamar yadda waɗansu suke yi. In ka ga dama za ka ba da kuɗin ko ka kawo kayan abincin, mu za mu sa a dafa a bayar da wannan. Wannan yana daga cikin ciyarwa da ake yi. Ɓangare na biyu kuma, kamar shekara 2 da suka shuɗe, naira 7,500 shine ainihin paket guda. Amma yanzu na san naira 7,500 ba za ta yi wa mutum a ce an saya mishi shinkafa, gero, an saya mishi shuga, an saya mishi kwalban man gyaɗa, an ɗora mishi yadda zai samu ya ɗan kwana 2 ko 3 yana yin abinci a gidan shi ba. Abinda kowa Allah ya hore mishi, in za ka mana buhun shinkafa 10, 20, 30, 100, in tirela za ka kawo, ka kawo, za a rabar wa duk wanda ya kamata a rabar musu. Ba za a ɗiba a je a kai can dala a je a sai da su ba. Yawa za a ciyar kamar yadda yake, za kuma a rubuta report za a baka in Allah yarda. Saboda haka muna da wannan hanya. Saboda haka duk wanda yake so ya ciyar fi sabilillahi ya ciyar. In kuma ba hakan ba ma, kai ƙoƙari a gidanka ya Allah a cewa kana fito da abinci kana ba waɗansu bayan Allah. Sannan gashi ga dukkan alama za a azumi cikin zafi a wannan shekaran, cikin zafi za a yi wa azumi. Saboda haka ana buƙatan a kawo ruwan sha, lemo ne, a'a kunun gyaɗa ne, kunun zaƙi ne, a kawo shi mai sanyi don a raba mutane. Ka yi shi ka ajiye a ƙofar gidanka, duk mai wucewa ka sai dabino ka haɗa ka bashi, shi ma duka ciyarwa ne. Duk inda za ka yi, ka yi ka samu ladan nan, don baka sani ba ko za a sake wani azumin da kai ko ba za a sake yi ba. Muna fata Allah ya gafarta ma iyayenmu, Allah ya gafarta wa malumanmu, Allah ya haɗa kawunanmu, Allah ya kawar mana dukkan sharri da ke bin wannan ƙasa, dukkan abubuwan da ke damun mu Allah ya yi mana.
Duk waɗanda suka halarci sallah, Allah maɗaukin sarki gafarta musu. Allah, akwai wanda suke da bukatu, ka san su, Allah ka biya musu bukatansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akwai wata Amira, Amira Musa daga Kinkinau, ta kawo naira 20,000. Ta ce a sa wancan kwamiti na liman da ya magana na gina makarantu da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi da Tukur Mamu sanadiyar fita, su ma sun ba da gudunmawarsu na masallacin Haruna Danja. Allah ya saka musu da alkhairi. Liman ya ce a gaya muku akwai lamba account na masallacin Haruna Danja. In nan baka da kuɗi, ka ɗauki account ɗin ka sa musu kuɗi. Kamar yadda na gaya muku, Haruna Danja kun san matsayi wajen addini, kuma duk wanda Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya ambace shi, lalle abun nan ne. Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه. قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، هذا شهر رمضان أقبل، فهل نستعد له؟ جاء في حديث أبي أمامة صدي بن عجلان رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إنك أن تبذل الفضل خير لك، وأن تمسكه شر لك، ولا تلام على كفاف، وابدأ بمن تعول، واليد العليا خير من اليد السفلى. وعن أنس رضي الله عنه قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه. ولقد جاءه رجل فأعطاه غنما بين جبلين، فرجع إلى قومه فقال: يا قوم أسلموا، فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر، وإن كان الرجل ليسلم ما يريد إلا الدنيا فما يلبث إلا يسيرا حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. عباد الله، فإن رمضان شهر الخير، شهر البركة، شهر الإنفاق، شهر القراءة، شهر الصلاة، شهر العبادة كلها. فقد جاء عن عمر رضي الله عنه قال: قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم قسما، فقلت: يا رسول الله، لغير هؤلاء كانوا أحق بهم منهم. فقال: إنهم خيروني أن يسألوني بالفوش أو يبخلوني أو ولست بباخل. نعم، جاء في حديث جبير بن مطعم أنه قال: بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم مقفله من هنين، فألقه الأعراب يسألونه حتى اضطروه إلى سمرة، وهي شجرة طويلة لها أشواك، فخطفت رداءه، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أعطوني ردائي، فلو كان لي عدد هذه الإداة نعما لقسمته بينكم، ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم بين لنا فقال: ابدأ بمن تعول به، كأنه يترجم قوله سبحانه وتعالى.
Allah ta malam ga mai musulunta mace.
ما شاء الله. Za ki musulunta?
Eh.
To, ki faɗi abin da zan faɗa miki yanzu, ki nanata, ki ce: ashhadu, ashhadu an la ilaha
Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abin da ke cewa kin yadda ba wanda za a bautawa da gaskiya sai Allah, kin yadda?
Eh, na yarda.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke bi?
Krista nake.
Da ke Kirista ce, wanda suna ke amfani da shi?
Ladidi.
Ladidi. To yanzu wanda suna ke so na musulunci?
Aisha.
Aisha. To shikenan, kin zama Aisha. Za ki je ki wanka yanzu, ga littattafai za a baki sallah tare da ke. Ga wani bawan Allah ya baki gudunmawa na wasu kudade. Allah ya tabbatar da ke akan addinin musulunci. Shauran al'amura insha Allah ta'ala bayan sallar juma'a za ki ji.
Ga mai musulunta namiji.
Allah ya kawo su. Ya matso kusa. Shigo kusa. Kana so ka musulunta ko? To kamana kanana ta abin da na faɗa. Yana nan? Ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
rasulullah.
Rasulullah.
Abin da kashe cewa ka yadda ba wanda za a bauta da gaskiya sai Allah, Kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Ka yarda?
Na yarda.
Wani addini da kake bi?
Christian.
To yanzu ka zama musulmi, wani suna kake amfani da shi da?
Sunday.
Sunday. To yanzu wani suna kake so da musulunci?
Yasir.
Yasir, masha Allah. To Allah ya taimake ka, daga yanzu ka zama Yasir. Insha Allah ta'ala ga littafai za a baka da taimako da wani bawan Allah ya baka, kuma bayan an idar da sallah za ka je yanzu kai wanka ka zo mu yi sallah tare, sannan za a gaya maka daki daki na yadda ake addinin musulunci insha Allah ta'ala. Allah ya tabbatar da daga ku je da shi yayi wanka.
Kai shi wajen wanka. Malam Nasir, kawo littattafan.
Ya yan uwa masu albarka, Allah madaukin sarki yana cewa: yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wa ibn sabil, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wa nahnu arafna min khilal ta'limat al-Qur'an al-Karim wa sunnah an-nabawiyyah أن الإنسان يؤجر على نفقته على نفسه وعلى أهله وإياله، فالمقصود أن هذه الجملة تبين لنا وجه الإنفاق في سبيل الله. ويقول سبحانه وتعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويقول: آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وقال عز من قائل: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بشيء عظيم فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد المجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة. اللهم إنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.